'Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin wani sabon shiri wanda za mu gayyato muku manyan malamai kuma wanda muka yi masa take da Labarin Da'awata. Shiri ne da zai gayyato muku manyan malamai da suka jima a fagen da'awa da kuma masu tasowa su ma a fagen da'awa, saboda ba da labarin abubuwan da suka faru da su na wajen gwagwarmaya, wajen ƙoƙarin ilmantarwa da kuma kafa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma kira zuwa ga addinin Musulunci gaba ɗaya. Saboda mu ɗauki darussa a ciki wanda zai taimaka mana wajen amfanuwa da su, musamman ma matasa malamai masu tasowa. Da haka yau shirin na daban ne, sannan kuma yanayin shi ma na daban ne, shi ya sa muka gayyato muku jigajigan malamai guda biyu wanda za su kasance tare da mu a cikin studio saboda tattauna wannan batun tare da su. Muna tare da Malam Abba Adam Koki, wanda babban malamin addinin Musulunci ne kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka koyar da malaman da suke da'awa yanzu a fagen da'awa. Sannan kuma ɗaya ne daga cikin jigajigan mambobi na kwamitin shura wadda take jihar Kano a tarayyar Najeriya. Sannan kuma muna tare da Malam Abubakar Umar Musa Rijiyar Lemo, wanda aka fi sani da Malam Kandahar, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai wanda suke da'awa ta Musulunci, sannan kuma ɗaya daga cikin mambobi na kwamitin shura wanda yake jihar Kano a tarayyar Najeriya. Bi'iznillahi ta'ala, wannan manyan baƙin za su kasance tare da mu saboda tattaunawa tare da su akan abubuwan da suka shafi da'awa, musamman ma gwagwarmaya da ƙoƙarin kafa sunna a cikin Najeriya da kuma ma wajen Najeriya. Da haka, 'yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku nesa gaban akwatin talabijin ɗinku, ku tsaya, ku kalla, ku saurara. Sannan kuma duk ra'ayinku da kuke da shi za ku iya rubuto mana shi a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na YouTube ko kuma Facebook. Za ku iya faɗin ra'ayinku akan maudu'an da muka tattauna ko kuma akan baƙin da muka gayyato a cikin wannan shiri. Da haka sai ku biyo mu ku ji yaya tattaunawar tamu za ta kasance tare da manyan baƙin namu. Manyan baƙi, malamai, ina marhabin da ku a cikin shirin Labarin Da'awata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
So da yawa nakan yi ta tunani in ce, shin, in fara da Malam Abba Adam Koki na hannun dama na. Yanayi na sanyi ko na zafi yana iya tasiri wajen rage karsashi da rage ƙarfin ƙoƙarin karantarwa da ilmantarwa ko kuma fita da'awa ga mai da'awa, yana da tasiri?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanayi zafi ko sanyi ko wasu al'amura suka iya tasiri a kowane abu a rayuwa. Sai dai ya dogara. Wato wajen karatu, zuwa kai ka nemi karatu, ka nemi ilimi, ko kuma kai ka zauna ka ba da ilimi. To wani lokacin idan sanyi dai musamman in yi tsanani, ai zai iya yiwuwa ka ga makaranta an ɗan canja ko an samu garwashi an sa in irin ta da ce, ko kuma a zamanance ai aka yi hutu domin yanayiyyika da suke zuwa ko ina ma a duniya na wannan. To amma shi mai da'awa ai shi kawai abun da yake jira fursa, dama yake so kawai. Sabida mai kira zuwa ga Allah ai kamar mai hajja ne. To shi kullum mai hajja wanda yake so ya sai da kayansa, in dai ka ga bai kasa ba to bai ga zai samu ba ne. Gaskiya yanayin sanyi ko zafi baya hana fita wa'azi. Ban ƙi ma da yanayin damuna ba, shi zai hana don shi mai sauraron ba zai nutsu ba, shi ma mai wa'azin ba zai nutsu ba. Amma wannan yanayin wanda yake wai don sanyi ko zafi, to ba dole ne ya zama Ya yi tasiri sosai ba, amma dai zai yi tasirin ko a kasa zuwa makarantar wani lokaci, musamman sanyi. Amma zafi ai shi yawanci lokacin da za a yi da'awar ai abubuwansa mai sauƙi ne. Ko karatu ko me za a je a yi a zaure ko a aji, ai nasa da sauƙi. Akwai tagogi, akwai kaza, akwai kaza. Sannan kuma kai malami mai karantarwa, kamar yacce na gaya maka, mu a yanda muka ɗauka wannan da'awa ɗin, wato ita ce rayuwar mu gaba ɗaya.
Ya salam.
To abin da ka ɗauke shi rayuwa gaba ɗaya, sannan kuma ba ma kai hajja ba ce irin ta duniya. A'a, wannan abun da kake yi kana ji a ranka shine hanyarka ta samun yardar Allah. To ai ka ga in ka ga ba kai ba, sai dai in abun ba zai yiwu ba. Matuƙar zai yiwu, za ka yi ƙoƙari ka yi.
طيب.
Wallahu a'lam.
Sheikhna Sheikh Abubakar Umar, muna marhaban da kai. A yanayin yadda kuke mu'amala da mutane, musamman ko a matsayinku na za a ce kamar ma'aikata ne na al'umma. A cikin irin wannan yanayi, kana ganin cewa lokacin zafi mutane sukan halarci majalisi, lokacin sanyi kuma akan mutane sukan ragu?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira, amma ba'ad. Kamar yadda mai gabatarwa Malam Sani kake tambaya dangane da abin da ya shafi yanayin da'awa a lokuta daban-daban, babu shakka yanayin da'awa, ita kanta da'awa wata aba ce da ake buƙatar ta yi tasiri, amma tasirin nan ba daga shi mai da'awar ba, da izinin Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, domin shi ne Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala wanda yake gyara zukatan bayinsa. Kai a matsayinka na da'iya mai kira ne zuwa ga Allah, da'awarka da ka yi ƙoƙari ta kasance kar ta saɓa wa kiran Allah da manzansa, ma'ana musamman da'awa ta sunna ko kuma in ce ta Ahlus sunna. To yanayin da'awar da yadda ake yin ta ya bambanta daban-daban. Za ka ga akwai darussa musamman wanda aka fi yi na yau da kullum, su ne za mu ce wanda ake a masallaci. Za ka tadda ana karanta ko tafsirai ko waɗansu littattafai da suke da alaƙa da koyar da abin da ya shafi ibada ko aƙida ko janibin aƙida ko ibada. Littattafai na hadisi za ga irin su Bulugul Maram, irin su Riyadus Salihin, ko kuma littattafai irin sauran sunan da sauransu, ko kuma littattafai an yo ƙasa-ƙasa na fiƙihu wanda muka sani na yau da kullum kamar irin su Risala da Izziya da sauransu. Yanayi yakan bambanta mai yiwuwa daga da'iya zuwa ga da'iya. Akwai du'atin da suke ƙila su a gidansu a soro suke karantarwa. Wannan za ka ga ƙila karantarwarsu ba ta da lokaci ma, gwargwadon sanda ɗalibi ya samu dama tun daga safe sun fito sun zauna sun bayar da kansu cewa ga duk wanda zai zo shi zai zaɓi ma littafin da zai karanta. Kaga wannan ana kiransa kamar yadda muke faɗa karatu ne na soro, karantarwa ce ta soro kuma addini ake karantarwa. In ka taho janibinmu mu ɓangaren Ahlus Sunna, abin da aka fi yi karantarwa ce wadda ake a masallatanmu na sunna. Masallatan nan ko na Juma'a ko na salloli guda biyar, ko kuma unguwa ka samu mutan unguwa suna da yawa Ahlus Sunna ne, ko da ba su da masallaci suna da wata wuri da suke haɗuwa ko sun yi rumfa ko sun yi wani temporary da kuma ranaku da lokuta da malamai suke zuwa su karantar da su. To kaga wannan yanayi, akwai yanayin da za a ce musamman lokacin yanayin damana, ta yiwu wurin da za a yi karatun ko ba shi da yadda za a iya yin karatun a nutsuwa, ko kuma sanda ake karatun idan ruwa ya sauko da ƙarfi za ka ga ƙila zai zama sautin karatun ba zai isa wa kowa da kowa ba, ko kuma in an ga ruwa ɗin a buƙaci a dakatar saboda mi, saboda wasu daga nesa za su taho, idan hadari ya haɗu kaga ba za su iya zuwa ba, ko kuma in an zo an fara hadari ya haɗu, idan an tashi wani kafin ya je gidansa ƙila abin hawansa bai shiga keke ko babur ba, kaga.
A kalli wannan yanayi, ƙila a kalli cewa a ɗan ba da hutu ko a ɗan ɗaga zuwa lokaci yanayin wannan lokaci. Amma yanayin sanyi ko zafi wasu abubuwa ne da an saba, ba a cewa a ɗaga karatu ko karantarwa don zafi ko don sanyi. Sanyi za ka yi masa shirin da za ka taho, mai sa coat ya sa, mai sa jacket ya sa, mai sa wata suweta ta sanyi, mai rufe kansa da hular sanyi, a dai zo a yi karatun. Wannan bai cika cewa don sanyi a ɗaga karatu ba ko kuma tsananin zafi. Dama yawancin wurin da za a yi karatun ba za a rasa ko fanka ko wani abu da zai ɗan rage zafin ba, wanda suke kuma a waje iska zai ɗan kaɗa musu. Wannan shi ne.
Na'am Sheikhana. So da yawa wani idan ya ji sunanka Malam Abubakar Adam Kandahar, wasu sukan ji tunda akwai Afghanistan, akwai Kandahar a wurin. Zai ce ko ka je can Afghanistan ne. Amma kafin ka ba da wannan amsa, bari in dawo kan Malam Adam. Ƙoƙi sunan family ne, Malam?
A'a, ba sunan family ba ne. Ƙoƙi ta samo asali ne daga majalisi. Tun da lokacin baya majalisan ma ba su da yawa. To idan aka tashi rubuta wasiƙa, sai a rubuta Malam Abba Adam na majalisun Ƙoƙi. To kawai da an ce ga takarda ma kawai ta ainihi Malam Abba, sai ka wani lokacin a yanke a ce Ƙoƙi. To da hakan sai i zamanto Ƙoƙin sai ta shigo laƙani. Amma kwata-kwata babu wannan laƙanin, duk da Ƙoƙi muna da mujawara da ita, sabida Zaitawa da Ƙoƙi kwata ce ta raba. Sabida haka shi ke nan. Amma ni inda aka haife ni lambar gidan Zaitawa ce, ba ma Ƙoƙi ba ce. To amma a Ƙoƙi da muka je muka kafa majalisi, wannan kuma wani tarihi ne in ya zo sai a faɗe shi, shi ma inda muka tafi majalisin. Mun fara karatu a Zaitawa da inda abun ya ƙi yiwuwa da inda muka tafi Ƙoƙi.
Na'am.
Muka je nan abun ya samu ya yiwu, to wannan shi ne kawai. Dan duk wani lokacin ma cinyewa ake kawai a ce Malam Abba Ƙoƙi.
Ah, eh, ƙwarai.
To in na ji sai in ce a'a, Ƙoƙi ba ta taɓa haihuwa ba. Adamu ne ya haifi Abba. Da haka a daina cewa Ƙoƙi ta haife, ba ta haifi kowa ba. Don haka Ƙoƙi majalisi ne da muka kafa a Ƙoƙi, mai tarihin gaske gaskiya.
Ya salam.
Don tarihinsa zai ɗauki lokaci shi karan kansa.
Ya salam. Insha Allah za mu ƙoƙari mu samu musamman a ɓangaren podcast sai a sa mishi wuri a can.
Yauwa. Eh.
Shi yasa za ka ga sau da yawa suna idan ya zamanto ba a saba jin shi ba a cikin sunan, sai ga an maƙale da shi. Kusan yau da gobe, yau da gobe sai ga da shi ake kiranka da shi.
Shi ake kira.
Sai ba malam, meye tarihin Kandahar ɗin? Afghanistan ɗin ce ko dai wani abu ne daban?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, kalmar Kandahar ko sunan Kandahar ya samu, mun san lokacin da Bush ya kai wa Afghanistan hari. A wannan lokaci Bush uba kenan, tunda Bush ɗin biyu aka yi. Akwai Bush uba, akwai ɗa. Lokacin Bush na farko wanda ya shirya zai yaƙi Afghanistan, wanda a lokacin Afghanistan ana gani kamar ita ce tana daga cikin daula ta musulunci da musamman mu musulmi Ahlus Sunna muke ganin su a matsayin 'yan uwa ne musulmi, kuma yaƙin nan da za a yaƙe su yaƙi ne na zalunci, za a yaƙe su don addininsu. Wanda da aka fara wannan yaƙi ma Bush ya wata kalma da ya ce ya raba duniya guda biyu, ko ka goyi bayansu ko ka goyi bayan waɗancan, ma'ana yana nufin wanda za su kai wa yaƙi mutanen Afghanistan.
Shi Bush ɗan kenan ko?
Eh, shi Bush uban kenan, Bush na farko.
Uba.
Shi ne ya yaƙi Afghan lokacin.
Ya yaƙi Afghanistan, ba Bush ɗan ba, Bush uban. Eh, shi ne wanda ya yaƙi Afghan. Ka san tun kafin yaƙin Iraki kenan aka fara wannan. To lokacin da aka zo wannan yaƙi.
Ana kaman al'afwan Sheikhna, kaman shi Bush ɗan ne wanda ya yaƙi Afghanistan lokacin
Eh.
Afghanistan.
da aka kai harin 11 September ko?
Eh, 11 September. Eh.
Yana kaman lokacin shi ne.
11 September ɗan ne ba uban ba?
Ɗan ne. Ba uwan ba ne.
Ina ga uban kaman ɗan shi ne wanda ya yaƙi Iraki daga baya.
Eh, shi ne da ya yaƙi Afghanistan sai ya zo kuma ya yaƙi Iraki.
Ya yaƙi Iraki. So shi wannan lokacin sai ya ce ya kasa duniya guda biyu, ko ka goyi bayansu, ma'ana ɓangaren ma'abuta cross, ko kuma ka goyi bayan musulmi. To a wannan lokaci mu kuma Abin da muke gani, tabbas mutanen nan dai musulmi ne, kuma yaƙin nan da za a yi musu yaƙi ne na zalunci. Kuma mu a matsayinmu nan da muke Najeriya, ba wata gudunmawa da za mu iya ba su in ba ta addu'a ba a mataki na farko, da kuma bibiyar abin da yake faruwa a ƙasa, ma'ana a ƙasar tsakaninsu da wanda suke yaƙarsu. A wannan lokaci sai ya kasance masallacinmu na Rijiyar Lemo, wanda masallacin Abdullahi Ibn Abbas sunansa, Masjid Abdullahi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sai ya kasance kusan duk huɗubobinmu kafin sati, tun da ana bibiyar wannan yaƙi ta kafafen yaɗa labaru, Al Jazeera da sauran kafafen yaɗa labaru da hanyoyi da ake tsintar labaru na irin nasarorin da su 'yan Taliban suke samu da kuma abin da ake yi musu wanda babu tausayawa, da kisan gillan da ake yi musu, da abin da aka yi musu a irin su Tora Bora da sauran wurare. Sai ya zama duk sati idan huɗubar mu ta zo, mukan yi bayani ta ɓangaren nasarorin da suka ci ko zaluncin da aka yi musu. To wannan da yake yaƙin ya ɗan ɗau lokaci, kuma duk sati ba zai zo ba face sai mun yi magana akan abin da ya shafi wannan yaƙi.
Huɗuba kan.
To shine mutan gari kawai da kansu sai suke kiran masallacin Kandahar masallacin Kandahar. Daga nan Kandahar ta samu suna. Ba mu ne muka yi wa kanmu ba, ba mu ne muka ce a kira mu ba. In ma muna so, in ma ba ma so dai, an ɗora haka ya tafi inda aka samu Kandahar kenan.
Shi ma ɗin ya ma fita daga masallacin ya koma kan sunan
Ya koma Kandahar ɗin.
Amma kana jin cewa, kana jin damuwa ko kana gan normal ne? Duk da yanda ake kallon
A ba wani ba wani abin damuwa, ai alkhairi ne. Na farko dai akan hanyar da'awa ne, kuma da'awar ce ta samar da wannan suna, kuma akan hanya ce ta kirki, kuma wani abu ne wanda a tarihin musulunci a duniya gaba ɗaya an san wannan abu da faruwarsa. Kaga babu wani abin damuwa, bai zama wani abin da za a ce ko an damu ko ba daɗi ko ba a so ba. Amma ɗauke shi ma ya shiga daga cikin layin suna ne da masoya suke faɗa.
Ya salam.
Na'am.
Yanzu kenan kun canza ma masallacin suna ya koma masallacin Kandahar.
Yana nan a masallacinsa na Abdullahi Ibn Abbas, sai dai ko mutane tun da kai ma kana cikinsu kuna cewa masallacin Kandahar, ba yadda za mu yi.
Ko yana nan a wancan sunan?
Eh, wannan shi ne.
Allah ya saka da alkhairi. Sheikhina Malam Abba, Allah ya ƙara lafiya. Ilimin addini gadon shi aka yi?
To, ta wata fuskar an gada, ta wata fuskar ba a gada. Kakanni sun ce na gada. Domin duk wanda ka je ya ce yana Zaitawa, Jujin 'Yan Lambu, Maɗatai, Sheshe, asali Wangarawa ne wanda suka zo shekaru ɗarurruka da suka wuce ainihi domin kasuwanci, kuma suka taho da malamai suna da addini har suka zauna. Zaitawa unguwarmu suna ne na Malam Zaiti. To mu muna cikin jikokin waɗannan tafiyar.
Ya salam.
Amma ni mahaifina da kakana duka 'yan kasuwa ne. Sai dai kawai malamai ne ta fuskar ɗalibta. Suna ɗalibci ƙarƙashin manyan malamai. Sai da haka shi ya sa ya zamanto ni mahaifina sai ya zamanto kusan ni ɗaya ne ɗansa wanda yake a gaban shi. Yawanci ni a wajen mahaifiyata mu tara ne.
Ya salam.
Ni kaɗai ne na rayu.
Allahu akbar.
Duk taran nan ba wanda ya rayu.
Allahu akbar. Kai ne na farko?
Ni ne na biyar. Na ga wasu a baya na, na tsinci biyu sanda ta rasu ita ma. Sai da haka su ma suka rasu a idona.
Allahu akbar.
Saboda haka shi kenan. Ni kuma ni ne na ci gaba. To saboda haka ya ƙwallafa ranshi shi a sha'awarsa in yi karatu. Saboda haka shi ya sa karatuna na farko ma makarantar ga boko, amma sai ya sa ni a makarantar da take ta Arabiya. Ita ce Madrasatul Ulumuddin Al-Islam.
Na'am.
Madrasatul Ulumuddin ita ce wacce Alhaji Sunusi Ɗantata ya kafa ta, shi ma don kishin addini. Sabida sun haɗa hanya ɗaya. Ko da a lokacin sun raba hanya, shi yana Arusiya ne, Alhaji Sunusi yana Ƙadiriya. To amma tun da duk Malam Nasiru Kabara duka sun rasu, Allah ya ji kansu, shi kuma ya rungume Shadaliya, Ƙadiriya, Arusiya da duk wanda ya samu Ya rungume ya haɗa yana suna ƙarƙashin shi.
Ya salam.
To wannan sai ya zamanto cewar ya kafa makarantar. To a wannan makarantar nan na ci gaba da karatu, shi yasa tun farko sai ya zama sha'awar karatun addini ya fi rinjaye a rayuwata.
Na'am.
Sabida haka daga nan ta shiga. Sai dai ta fuskar shi kuma wanda ya haifi mahaifiyata, Malam Abubakar Sadauki yana HAD. Shi kuma daman hafizi ne na Alqur'ani. Shi ma asalinsa kawai shi Alqur'anin ma suke kawai.
Ya salam.
To amma tsiranmu da wurinsu da nisa. Saboda haka ba a wurin shi na zauna na yi karatun Kur'ani ba. Na yi shi ne dai a nan unguwanninmu. Akwai Malam Sharif Bala Zaitawa, shi kuma yana rubutun Kur'ani a baya. To saboda ya rasu da wuri shi ya sa rubutunsa ya ɓata. Amma Sunusi Ɗantata ɗin a wannan lokacin sai da mutum ne mai son addini gaskiya, ƙwarai da gaske. Akwai abubuwa da yawa waɗanda nake riƙe da su. Makarantarsa ba ta gwamnati ba ce. Makaranta ce ɗin shi ike financing da kuɗin shi da komai nashi. Amma ko fensir ba mu taɓa siye ba. Har muka gama shekara 8 ake yi a lokacin.
Ta boko ce ko Arabi.
Ta Arabi ce. Arabi ce. Saboda haka har aka gama da littafinka da fensirinka da exercise da me kawai iyayenka uniform za su ɗinka ma. Shi ma in ba za su iya ba a gaya masa zai ɗinka. Shi Sunusi Ɗantata wa ne wajen Alhaji Aminu Ɗantata. To sai da haka a nan na fara karatuna wanda daga baya na je ainihi Kuka. Makarantar Kuka Primary School ita kuma a kan Katsina Road take. Shi kuma wani abu ne mai ban sha'awa wanda yanzu babu. Maƙoci ne, babu abun da muka haɗa sai maƙotantaka. Amma sabida haka ni ina kallon shi a matsayin wa, shi ƙani, sannan kuma ani babansu tunda abokin babana ne. Kawai shi ne na gama ce shi boko zai sai ya ɗauke ni ya kai ni makaranta kuma bai tambayi babana ba.
Saboda lokacin yadda rayuwa take da sauƙi da kuma yadda ake da irin aminci tsakani.
Sai da rayuwar take da sauƙi. Kuma na ci gaba. Sai baya ce to zan kai ka makaranta kana, na ce ai na samu makaranta ina zuwa, to madalla.
Ya salam.
Kawai yi masa godiya shi kenan. To wani abun da yake wurin banda bai zo ba amma dai dole mu dinga tunawa da baya. Tarbiyya da sauransu a baya ba wasa ba ce. A lokacin da an cire ni daga makarantar ba tare da dogon lokaci ba, ai ni a ciki. So da mahaifina ya tambaye ni yaya kullum yana ɗan tambaya ta. To sai wata ran ya tambaye ni cewar kana ganin littattafai da yawa a wurinka iri-iri, wannan daga ina kake samu? Na ce wallahi wata mata ce.
Ya salam.
Tun da ban sani ba ko ta rayu ba zan faɗi sunanta ba. Na ce sunanta Mrs. Kaza. Ce ke ba ma musulma ba ce? Na ce eh.
Ita take saya maka littattafan?
Eh, ita take ba ni kyautar littattafai bayan na makarantar. Tunda ka gani ɗan Arabiya ne. To an kai ni class 4. So da ɗan abun da na samu a Arabiya cewa sai in ci gaba tunda an canja zuwa wani abu daban. To Allah ya jarrabe ta da sona ko irin tara za ta zo da abinci ta bani ci. To kuskuren sai take tambayoyi da yawa. Me ake kaza har sai ta ce ya kuke aure. Duk sai na zayyana abun da na sani. Sai muka zo final idan to mijin ya shiga ainihi waton ɗakin matar da ka ce ana kai shi me suke, na ce ban sani ba. Tun da ba cikakkiyar ba sai na tambayi babana. Ce a'a, ce haba wannan ake yi a makaranta? Ya ce to ka fita. Wannan wurin ba tarbiyya. Shi kenan. To daga nan na koma Judicial. Sai da a lokacin na an gama zana jarraba Aliya, ce ba zan zauna haka ba tun da Malam Nasiru Kabara ne principal na Judicial. Su kuma su suna ɗalibansa, to kaga wannan ya kai ni Aliya waye da sauransu. Na fara yin Judicial 'yan watanni sannan da na gama na ci gaba da yin Aliya. Saboda haka asali gaskiya na gaji karatu ta wajen kakanni, na gaji karatu ta wajen abin nan ma uwa. Amma shi ubana ɗan kasuwa ne.
Ya salam. Tayyib, ka yi kasuwanci kai ma ko? Ka yi kasuwanci?
Wannan kam har yau ina ciki.
Har yanzu.
Har yanzu ina ciki.
Akwai wani lokaci da ka ɗan ɗauki lokaci ka koma kana harkan kasuwanci, daga baya ka ga cewa tun da kana kasuwanci kuma kana da ɗan daman da za ka iya bibiyan malamai, ka yi karatun littattafai da su. Ya labarin yake? Amma kafin nan bari in dawo kan malam. Na san kana da ta'aliki akan maganan da malam ya akan maganan tarbiyya a makarantu, musamman na boko ko? Ban san a wancan lokacin na ka san akwai wasu iyaye, musamman makarantun da ake yi na boko, suna ganin cewa kamar irin idan aka kai yara akwai matsalar tarbiyya da sauran, shi yasa ake ta ɗan ja da baya ba a kai yara a ciki. Me ya ta'aliƙinka akan wannan maganar?
Ito alhamdulillah, asali wannan ta faru, in ka duba za ka ga tun shigowar da za a ce mulkin mallaka, wanda an sani Turawa ne. Musamman mu nan yankin ko Najeriya ka ce Turawan Ingila ne suka zo da mulkin mallaka. Wanda Turawan nan da suka zo, irin kallon da mu iyaye da kakanni suke musu na farko dai, sun kalle su a matsayin wanda ba musulmi ba don ba sa sallah. Domin a wancan lokaci duk da za ka ce babu wato ilimi na addini mai zurfi a wannan lokaci kamar yadda ake da shi a yanzu, amma akwai imani mai zurfi cewa duk abin da suka karanta na Ƙur'ani ko hadisi ko fiƙihu sun yarda da shi 100% suna ɗabbaƙawa. Lokacin da Turawan nan suka zo, sun zo ne a matsayinsu ba sallah suke ba, kuma sun zo ne suna da wani addini wanda ba musulunci ba. Kaga sai ake ga cewa makarantun da suka tsara ko suka buɗa ko suke son a yi ba su da alaƙa kenan da musulunci, kamar irin aƙidar su ce. Wannan ya sa da yawa daga cikin a wancan lokaci iyaye sun ƙyamaci 'ya'yansu su gansu a wannan makaranta. In ma za ka sa ɗanka, ƙila akwai ko wani ɗan uwanka ko yayanka ko ƙaninka ko kaza naka zai nuna maka wannan illar a kauce. Wannan ta sa nake ga ake ƙyamar ilimin boko a wannan lokaci fiye da wato a ilimin da yake na addinin musulunci, saboda ganin wanda suka kawo shi ba musulmi ba ne. Da a ce Larabawa ne, ina ga da zai fi karɓuwa fiye da yadda ya karɓu a wancan lokaci. Kafin da ƙarshe aka fahimci cewa ai duk wata wayewa da ci gaban ƙasa da yadda za a mulki ƙasa ba yadda za a yi sai an samu wannan ilimi. Wannan ya sa da yawa kuma wasu suka sauka daga ra'ayinsu, ake haƙura ake tura 'ya'yan makarantun boko.
Na'am.
Na'am.
Sheikh Abubakar. Abubakar Umar Musa Rijiyar Lemo. Wannan suna ne da ya shahara sosai wannan family ɗin. Alu, iyalan gidan Malam Umar Musa da yawa suna son jin wannan labari, musamman irin yadda ake ga kusan akwai manya-manya malamai daga cikin wannan family da suka fito. Ina son na ji tasirin shi mahaifinku wajen yadda ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya fitar da zaƙaƙuran malamai daga tsatson shi. Amma ina ganin za mu ji wannan labari, tasirin shi da da'awa ta ɓangaren ka a cikin kashi mai zuwa insha Allah a cikin wannan shiri.
To insha Madalla.
Muna godiya sosai Mashayikh da karɓa mana wannan gayyata. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Sai haɗuwa ta gaba insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa.
To madalla, Allah ya saka da.
Amin.
Madalla, Allah ya saka.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, abun bai ƙare ba. Sai ku biyo mu a kashi na gaba inda za mu ci gaba da tattaunawa tare da wannan manyan malamai. Har yanzu ma ba mu fara komai, wannan somin taɓi ne. Ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha taku ta Africa TV 3 da kuma Salam Africa Radio mita 104.7, a inda za ku iya sauraren shi a cikin jihar Kano da kuma wajen jihar Kano. Daga nan naku Sani Musa Magawata yake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. To.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah khair.
Madalla.